Lalata zuciya shine alhawa, sarrai, ko mu ce son zuciya. To za mu tashi adraru ittiba'il hawa. Na jin cikin muke ko adraru ittiba'il hawa, wato abu cututtukan da irin wadda bin san rai yake haifarwa. Adrar wato cututtuka, cutar da san rai take bayarwa, shine abin da malamin zai kawo mana. To mun dan yi mukaddama, ina jin za mu tashi ko fama adraru ittiba'il hawa. Malam ya kero tambaya ya ce menene adrar, menene irin cutar wadda bin san rai yake yi? Malam ya ce ga su kamar haka. Na farko, khusranul akhirati. Kaji ba wannan kadai ya isa bala'i ko shi dai aka tsaya, asarar lahira. Duk mutumin da zai bi san ransa to zai asarar lahirarsa. Khusranul akhirati, asarar lahira. Allah ka tsare mu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man daga wa athara la hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, kaji ko, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yace fa amma man daga, wanda ya dagawa yaki biyayya ga Allah, wa athara al-hayata ad-dunya, ya zabi rayuwar duniya, fa innal jahima, Allah ya ce jahima ce makomarsa, wutar jahannama kenan. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa, shine mahallin karatun, ya hana zuciyarsa anil hawa, sarrai, to fa innal jannata hiya al ma'awa, haqiqa aljanna ita ce makoma. To kaga ashe idan mutum ya bi san ransa yayi asarar me? Zai asarar lahira, zai asarar aljanna. Domin ya ce wa nahan nafsa, ya hana zuciyarsa anil hawa, sarrai. To kaga sai ya gaya maka makomar wanda ya hana, wanda ya ki biyayya ga son zuciyarsa, makomarsa aljanna. Ashe wanda ya bi ta me kenan? Kaga makomarsa fa innal jahima hiya al-ma'wa. Allah ya tsare mu. Malai ya ce qala Shabiyu, babban malami Shabi ya faɗa, tabi'i tabi'ina ne, ya ce summiya la hawa hawan, an ambaci kalmar nan ta hawa hawan da hawa, li'annahu yahwi bi sahibihi fin nari, saboda yana ainihin wato kifar da, yana kifa duk wanda ya bi san rai. Ita kanta kalmar hawa din a Larabawa ko a addinance an ɗauko ta an bata ne saboda daman larabcin haka yake nufi, takan kifar da mutum cikin wutar jahannama. Duk mai son rai to ƙarshe ya hawi zai faɗa ne finnar cikin wuta, ke ce mata hawa. Ta da wannan ma'anar kenan. Kaga an ɗauko ta da waccan ma'ana tana daman suna da alaka, shine da aka ce wan Najm iza hawa, faɗowar ainihin tauraro. Ai dan mun faɗa daman ko hawa faɗowa kenan. Akwai kuma hawiya na so, an gane, daga nan aka ɗauko ake cewa san rai ko son zuciya. To duk zai iya ɗaukar ma'anar. Lallai duk mutumin da yake bin san ransa to an ambaci hawa hawan ne li'annahu yahwi bi sahibihi fin nari, yana kifar da mai soyayyar zuciya, wanda ya bi san ransa yana kifa shi, ya son zuciyar nan nasa yana kifa shi zuwa wutar jahannama. Wa ana Abi Darda'i, an karbo daga Abi Darda'i radiyallahu anhu, sahabin annabi ne. Kale ya ce man kana la ajawfani, wanda duk ciki guda biyu, cikkuna guda biyu, ciki guda biyu ya zamo hammahu, shine abin da ya sa a gaba, shine abin da ya damar, ya zai biya buƙatar ciki biyu. Khasira mizanuhu yawmal qiyama, to mizaninsa zai asarar mizaninsa ranar alkiyama. Duk wanda ya damu shi ya zai biya buƙatar cikinsa, ya zai biya buƙatar ainihin farjinsa. Shine ga hinan malam ya ce waya qasudu bil ajawfaini, Abu Darda yana nufin ajawfaini a nan shahawatul badani wa shahawatul farji, ciki da shahawar farji. Duk wanda ya damu, duk wanda ya san duk fafutukansa ya zai biya wa cikinsa bukatarsa, duk wanda ya dami ya zai biya wa farjinsa bukatarsa, to kuwa an gane ƙarshensa zai yi asarar mizaninsa, zai yi asarar ranar alkiyama. Ranar alkiyama zai asara mai yawa, domin duk abin da ya damu shahawar zuciyarsa, shahawar cikinsa, shahawar farjinsa, kaga ana nufin cin haramun, ana nufin nan zina, su luwaɗi da shauransu. In dai mutum ya damu da wannan sai ya ga ya biya musu buƙatar su, ranar alkiyama zai yi asarar mizani. Wa sahibul hawa, malam ya ce mai san rai, tarahu zaka gan shi fi zalika al-yawmi, a ranar alkiyama, mutakhaddiran, mai ma yana faɗuwa inda ka san mai farfadiya haka zai rinka yi a ranar alkiyama. An gane, yana tashi ya faɗi, yana tashi ya kibe, bi sababi hawahu, sababin sarransa. Duk mai sarrai a ranar alkiyama zai tashi yana ainihin inda ka san mai farfadiya, yana ainihin faɗuwa, yana make-make. Wa anin nuhudi, zai rinka faɗuwa ga barin tashi, ba zai iya tashi ba. Yawmal qiyama, ranar alkiyama.
Anis sa'ayi, ba zai iya tafiya ba, ma najina, tare da wanda za su tsira. Wannan Allah ya tsiratar da su, za ga suna tafiya salami lafiya, shi ko zai ta faɗuwa ne, shi ko zai ta faɗuwa ne, shine wa yasra'u, zai rinka faɗuwa, anin nuhudi, ba zai iya tashi ba, ba zai iya zabara ba. Yawmal qiyama, rana alqiyama, anis sa'yin, gabarin tafiya, ba zai iya tafiya ba, ma najina, tare da waɗanda suka tsira. Kama suri'a fi dunya, kamar yadda aka kifar da shi a duniya, bi murafaqatihi li ahli al-ahwa'i, saboda yayi abokantaka da zama da masu san rai kawai, dole zai aiwatar da me shi ma zai rinka san rai. To zama da masu san rai, an gane da ko? To wannan tunda sun kada shi, san rai ya ka duniya, yayi biyayya ga san rai, ya bi masu san rai, to ranar alkiyama haka zai tashi. An gane ko? Ba zai iya ainihin bin waɗanda suke masu biyayya ga Allah, an gane, wanda Allah ya tsiratar da su, ba zai iya bin su su tafiya su tsira ba, sai ta faɗuwa, ya ta faɗuwa, ƙarshe sai dai ka ji zunduma cikin wutar jahannama. Qala Muhammad bin Abil Wardi, Muhammad bin Abil Wardi ya faɗa ya ce, inna lillahi yawman, Allah yana da wani wuni, la yanju min sharrihi munqadun lil hawa, wanda yake bin san ransa ba zai tsira ba. Munqadun lil hawa, wanda duk ya sakarwa san ransa ragama, an gane, to la yanju, ba zai tsira ba, min sharrihi, daga wannan wunin, ranar alkiyama ne, wannan wunin ranar alkiyama ne. Wa inna abata as-sara nahdatan, ya ce mafi ainihin wato jinkirin waɗanda aka kayar, nahdatan, wajen zabara, wanda suka fi kowa dadewa kafin su tashi, kayayyin da suka fi dadewa kafin su tashi, yawmal qiyama, ranar alqiyama, sari'u shahawati, wanda ya yadda gidan duniya sha'awa ta kada shi. Duk wanda ya bi sarransa a gidan duniya, wanda duk ya yadda sha'awa, me ma'anar sari'u sha'awa? Kayayyen sha'awa, sha'awa ta fi ƙarfinsa, san rai ya fi ƙarfinsa a gidan duniya, an gane? To a ranar alkiyama shine wanda zai daidai kafin ya miƙe, an gane, suna daga cikin wanda za su faɗi, an gane, su faɗi a ranar alkiyama, an gane ko? Kuma ba za su daɗe kafin su tashi, kafin su tsallake su raɗi, in sun dace za su tsallake ma sai an shekaru. Shi ne da za ga yana jan ciki, ina fata an gane ko, ko yana jan duwawu, an gane, ya kasa miƙewa, saboda me? Saboda ya sakarwa zuciyarsa, ya sakarwa ainihin sha'awarsa ragama a gidan duniya. Abinda Muhammad bin Abdul Ward ya faɗa kenan. Wa qala Ata'un, dukkan su waɗannan suna da cikin tabi'i tabi'i na manya manyan tabi'i tabi'i ne. Wa qala Ata'un, Ada'u ma ya faɗa, man galaba hawahu aqalahu, aqalahu shine maf'ulun bihi ana, hawahu a nan shine fa'ili. Man galaba hawahu aqalahu, wanda sarransa ya rinjaye hankalinsa, wa jaza'uhu, shi ma rufu'a za ka yi mara, sabarahu, haƙurinsa, shi ake fasara da la'ari, an gane, rashin haƙurinsa ya rinjayi sabarahu, haƙurinsa, iftudha, zai kunyata tabbas. Duk wanda aka ce sarransa ya rinjayi hankalinsa, ka yarda sarranka ya rinjayi hankalinka, ka yarda, an gane ko, rashin haƙurinka ya rinjaye haƙurinka, to iftudha, sai ya wulaƙanta, sai ya tozarta, sai ya kunyata yawmal qiyama, ranar alƙiyama. Gashi nan, ai ma'ana iftudha, sai ya kunyata yawmad dini, ranar sakamako, ranar alkiyama kenan, ala fadihatal kubra, fata za ka yi mara kunyata babba, kunyata tunda duk duniya za a hada, an ko na ƙarshe za a gaya ma ga abin da yake yi, ga abin da yake, ga abin da yake a gaban al'umma. Ibtudiha, zai kunyata yawmad dini, ranar sakamako, ala fadihatal kubra, kunyata babba, bi khusranihi ala akhirati, saboda zai asarar lahira ne, wa dukhulihi nara, saboda zai shiga wuta. Ƙarshen kunyata, ƙarshen tozarta, an gane, a ce mutum yau an ce tafi wutar jahannama, an haramta mai shiga aljanna. Malam ya ce ƙarshen ƙarshen kunyata kenan, an gane ku ɗan haka yara zaman ka ga waje nan ma, yawwa. Allah ka tsare mu. Me kenan? Wanda ya yarda san rai ya rinjaye hankalinsa, wanda ya yarda rashin haƙurinsa ya rinjaye haƙuri, ya zama haƙurinka ya rinjaye ainihin wato rashin haƙurinka, shine kamar a ce naci, an gane, wani ya fiye naci, kai ta naci, kai ta surutu, ka kasa haƙuri, kai dai amma abu ka rinka naci kenan, shine jaza'u, shine la'ari, an gane. Allah ya tsare mu. Annabi Ubangiji ya siffata irin wannan ɗabi'o'i, ɗabi'o'i ne irin na kafirai, su ne wanda ba su da haƙuri, su ne wanda duk an laifi ya rinka naci kenan. Mumini mai haƙuri aka san shi da shi. To wanda ya bari waɗannan abubuwan suka rinjaye shi guda biyu, in ji Ata'u ibn Rabahim, ya ce zai kunyata ranar alkiyama, kunyatar da babu kamarta. Saboda me? Bi khusranihi al akhirati, saboda zai asarar lahira, wa dukhulihi nara, saboda zai shiga wuta. Wa qala Ibrahim ibn Adhama, Ibrahim ibn Adhama ya faɗa, shi ma yana ga cikin tabi'i tabi'ina, Yace ala hawa, kaga san rai, yurdi, yana hallakarwa. Duk mutumin da zai bi son zuciyarsa to zai hallaka. Wa khawful lahi, kaga ya shafi, shi yake warkar da duk wani bala'i, duk wani bala'i da ka sani, kai hatta cututtuka, komai da ka sani, tsoron Allah shi yake warkar da shi. Allah ka warkar da mu. Wa alam, malam ya ce kai sani, anna ma yazilu an qalbika hawaka, kaga abin da yake zare sarrai daga zuciyarka, idza khifta man ta'lamu annahu yaraka, idan kana jin tsoron wanda ka san yana ganin ka, Allah kenan. Idan har kana jin tsoron wanda ka san yana ganin ka, duk abin da kake kana jin tsoro, ka tabbatar akwai wanda yake ganin ka, shine Allah. Dan yanzu kaddara ma da za a sa ma security, wadan sa ce suna ganin ka, an sa ma security su rinka lura da kai, za ga baka komai, za ga saboda kana tsoro sai ga komai ka kiyaye. To idan zaka kaddara Allah madaukakin sarki yana ganin ka, to tabbas sarrai zai fita daga zuciyarka, ba za ka taba aikata sarrai ba. In dai kana kaddara a ranka, an gane, Ubangiji kana jin tsoron wanda yake ganin Allah kenan, malam ya ce to sarrai zai fita daga zuciyarka. Allah ka fitar mana. To wannan fa shine ainihin abin da cuta ta farko, cutar wadda bin san rai farko kenan. Shine malam ya mallan ba ya ce khusran al-akhirah, asarar lahira. Duk mutumin da zai bi san ransa, malam, zai asarar lahira sa. Allah ya tsare mu. Cuta ta biyu, al hawa, kaga san rai, kudu ila dalali, yana jan mutum zuwa bata ne. Duk mutumin da zai bi san ransa, to san nan nasa zai ja shi zuwa ila dalali, zuwa bata. Allah ka tsare mu. Asalu kullu dalalin, malam ya ce asalin duk wani bata da ka sani, ittiba'u zanni, bin zato ne, wala hawa, da sarrai. Wannan shine asalin kowane bata. Asalu kullu dalalin, malam ya ce asalin kowane bata, ittiba'u zanni, bin zato. Zato kawai zai ji a ransa yana hararama kawai ya bi, shi kenan ya zartar da hukunci. A haka yake je ya cutar da dan uwansa, sai ka je neman mummunan zato, ya ka je ya aikata wani mummunan zunubi ba, ko ya kashe shi, ko ya sa ɗauko duk kurin sauran in an bi diddigi zato, wala hawa, da kuma sarrai. Wannan shine asalin kowane bata. Yace qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya faɗa fi ashabi dhalali, a cikin mabota bata, sai ya ce in yattabi'una illa dhanna. Kafir ya faɗa wannan kalmomin, ya ce duk kafiran nan da suke cikin bata babu wani abu da suke bi illa zato, addinin su gaba ɗaya zato ne. Wa ma ta'afusu, kaji ba dama ya ce ma guda biyu ne ai. To gashi ya kawo ma hujjarsa cikin Alqur'ani, ya ce ma ittiba'u zanni ne wal hawa, gashi nan kuma Ubangiji ne ya faɗa, shine abin da ya faɗa malamin. An gane, in yattabi'una, babu wani abu da ma'abota bata, kafirai kenan, suke bi, malam, illa zato, wa ma tahwala anfusu, sai abin da zuciyarsu kuma ta raya musu, sai abin da zuciyarsu ta kitsa musu na san rai. An gane, duk abin duk addinin kafirai a waɗannan abubuwan guda biyu yake, shine sababin yin sa, ittiba'u zanni wal hawa. In yattabi'una, Allah madaukakin sarki ce kalmar in tana zuwa da ma'anar ma kenan. Ma yattabi'una, babu wani abu da suke bi illa zanna. Ita idan ƙarshe aka samu istisna'i, to ana ake gane wannan in din tana da ma'anar ma ne, da in da ma da laisa, an gane ko, da lata, an gane, duk Ibnu Malik ya musu babi a cikin Alfiya. Na fata an gane. Eh, in tana zuwa da ma'anar ma, korewa take yi, amma inda ake gane ta idan ƙarshe aka zo da illa, kamar nan in yattabi'una illa dhanna. Na fata haga ma yattabi'una illa dhanna, babu wani abu da kafirai suke bi sai son zuciyarsu, an gane, sai zato, wala anfusu, sai abin da san rai yake bi. To Allah ya tsare mu. Fali ajali ittiba'ihim dhanna, mana ya ce kaga saboda bin zatansu, wa hawan nafsi, da kuma bin sarran zuciyarsu, waqa'u fi dhalali, suka abuka cikin bannan. Saboda kaga shi shine tushe. Saboda haka mu kiyaye al'ummar musulmai, duk inda abu ya zo ma ka tabbatar zato ne, kar ka yadda ka bi shi. In dai ka bi zato za ka bata. Haka na duk abin da zuciyarka ta raya ma na san rai, mutukar ka bi shi, to ƙarshe ko bata ne. An gane ko, sababin bin san rai da bin zato, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala, shine dalilin da isa waqa'u, suka afka fi dalalin, cikin bata.
Wa kaifa zannu sayakun?
Wala Wala yaktafi hawa.
Wa kaifa zannu sayakun? Azzannu ta misal
Kamar wani irin zato kake nufi?
Da Hausa.
Zato?
Zato.
To haka muke fasarawa zato ko? Ina da wata matsala kuma bayan zato? Ai azzannu larabci ne.
Eh, ma'ana shi zaton da zaka ce kayi zato ka bi shi shine kamar me?
To ya kake nufi? To shine wallahi ban gane abin da kake nufi ba har yanzu. Duk abin da dai kai kanka ka san abin da ake cewa zato, abin da baka tabbatar ba, ko ba haka ba ne? Ba shine zato ba? Duk abin da baka tabbatar da shi ba, bai kamata ka bi shi ba, ka bari sai ya tabbata. Idan ko a harkar addini ne, Allah ne ya ta faɗa ko annabi ne ya faɗa bisa hadisi sai Kaga wannan yake aikata na addini. Idan kuma a rayuwa ne haka dan uwanka ka nemar wani zato, ko ba haka ba ne, kaga baka da hakika, to dan me zaka ɗauke wannan abun ka dora masa in laifi misali kake tunani yayi ma, kaga wannan zaka afka cikin kuskure kamar yadda Allah yake bari, ko ba haka ba ne? Ko Allah madaukakin sarki yake cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, ko ba haka ba ne? Wani ne ya zo ya kama ma ko da labari ne, labarin nan kaga ai zato ne, sai ka bi diddigi, ballantana in mutumin nan ba mutumin arziki ba ma, kai ko mutumin arziki ne ma Allah ya ce ai bi diddigi, domin sahabin annabi ne Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, Allah ya ambace shi da fasiki, karewa kenan. Sahabin annabi ne Ibn Lutubiyya, ko shi ya zo ya kawo annaba, ya kawo sara ga waɗansu mutane, ya ce ya Rasulullahi na je karɓo zakkarsa sun ce ba su bayar ba. Annabi ya tashi tawagar jama'a ya ce a je a yaƙe su. Shine Allah madaukakin sarki ya saukar da tsawa da tsawatar da shi, dan me baka bi diddigi ba? Ashe shi kuma mutumin tsakaninsa da waɗancan mutanen akwai rigima, rigima ce tsakanin. Saboda haka an ce je karɓo zakka, ya ki zuwa ya karɓo zakkar, sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi sun ki bayarwa. Dan Allah ba ya afka cikin abin da za a samu fitina ba. Annabi kuma ya ɗau da ya annabi a nan abin da Allah ya ja hankalinmu, sai annabi ya tashi wani ya ce je ka bi diddigi, in haka ne kuwa sun ki bayar. Sai kawai aka ɗora tawagar jama'a aka tafi yaƙi, sai ga jama'a sun zo za a yaƙe su, lafiya? An ce kun ki ba da zakka, suka ce a wallahi ba mu gan shi ba. Ka gani? Annabi ya dawo ya ce kai da mun baka je ba, sannan ya dawo yana kama kame. To duk irin wannan to kaga Ibn Lutubiyya ne. Sai yasa sai malamai suka ɗau wannan hadisin suka ce tasahihul amana, ko mutumin kirki ne ka bi diddigin sa, in ya zo ya gaya ma magana ka bi diddigi ka tabbatar, shi yake cewa tasahihul amana, wato ko mutumin kirki ne aka bashi amana a bi diddigin sa a tabbatar yayi ko bai ba, ballantana wanda kuma ana tunanin ba mutumin kirki ba. Idan a addini ne malam, duk abin da ka ji baka san hakikarsa ba, baka da hadisi sahihi akai, baka da batu na alqur'ani, gagan kana wannan bautar mai ya sunanta azzannu, ittiba'u zanni malam, an gane, wal hawa. Amma ka tabbatar ga hadi alqur'ani ga hadisan annabi sahihai da aka ce a aiwatar da wannan ibada, kaga babu zato, yaqini ne zai zo ranka. Amma abin da ba yaqini ba, abin da ba batu ne na Allah ba, ba batu ne na annabin Allah ba, in an ce maka malam me wannan dalili, to haka mu ga muna yi, ni ma haka na gane yi, to baka san wanda ya sa aka ce ai wannan abun ba, to ni ma dai haka na gane yi, kaga wannan ya zama me, duk inda aka tuhume ka malam baka da wata hujja, kaga ya zama me, ya zama zannu, an gane. Kuma an diddigi a nan da an samu zannu ko za a samu hawa, an gane. Sai ya ga to me yasa kuma ka ci gaba kana yi, to san ranka ne saboda sharrin shaidan shi ya zo kuma ya ci gaba. Ita abin da ya tabbata a zuciyarka, ya nutsu a zuciyarka, inji annabi ya ce shine gaskiya. Da mu duk ɗaya ne a Hausance, zato zargi duk ɗaya ne malam, ina fata an gane, yau duk ɗaya ne. Wala ya katafi hawa, malam ya ce kaga san rai in mun ɗauke shi a karan kansa baya ainihin isuwa bi idlali sahibihi, ba ma'abocinsa kaɗai yake hallakarwa ba. Ita hawa san rai ba mai san rai kaɗai shi kaɗai yake hallaka ba. Malam ya ce ka san illar san rai, bal ya ta'addahu ila idlalil akharina, kai sai ya tafi zuwa batar da wasu ma. Dan duk mai san rai zai rinka ƙoƙarin kira mutane zuwa bisa san ransa, kaga in suka bi shi kuma me aka faru, ya batar da su. Shine ce kai malam illar san rai la ya katafi bi sahibihi, baya isuwa san ran kadai, in shi kadai ne zai bata ba shikenan ba, a'a bal ya ta'addahu, yana tsallakewa ila idlalil akharina, zuwa batar da wasu ma, wa ibadihim, da nisatar da su ana dariƙin gaba da tafarki. Kaji mummunar illar san rai kenan malam, ba zai tsaya ga shi wanda ya bata din ba, ga shi wanda yake mai sarran, har sai ya bayu, na fatan an gane, zuwa batar da wasu da nisatar da su daga hanya madaidaiciya. Qala Allah, ga abin da Allah ya ce, wa inna kathiran, Allah ya ce mafi yawan mutane la yudilluna bi ahwa'ihim, kaga la yudilluna suna batarwa bi ahwa'ihim da sarransu. Kaga ba su kadai ya batar ba sarran, suna batar da wasu ma bi ahwa'ihim da sarransu, bi gairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Ai ma'ana yudilluna ghayrahum, suna batar da wasu su bi sababi hawahum, sababin sarransu. To gaji mummunan illan sarrai, kin me sarrai kaga yana kiran al'umma zuwa sarransu, zuwa sarransu. Saboda haka kaga mummunan zunubi ne, mummunan abin ne mai illa, mai cutarwa. Kai in ka bata to kuma da wahala bai kira jama'a kan wannan bata nasa ba, kamar yadda Allah ya faɗa. To Allah ya tsare mu. Malai ya ce illa ta uku, an gane, adamul intifa'i bil qur'ani wal mawa'izi wa iyaz billahi, rashin amfanuwa da alqur'ani da wa'azi. Mai sarrai baya amfanuwa da wa'azin alqur'ani, baya amfanuwa, duk wa'azin da zaka ma ba zai ɗauka ba. Duk mai sarrai alqur'ani zai ta karanta ne, amma sai ya gama kawai ji yayi.
Inda ka san dabba da ba ta fahimtar abin da Alqur'ani ya ce, haka shi ma za ka gan shi ya karanta amma ba zai taɓa ainihin amfanuwa da Qur'ani ba, ko ya amfani duk wa'azin da zaka ma ba zai amfani ba. Ala hawa, malam ya ce kaga san rai ya suddu, yana tsare mutum daga sadda ne yake ce ya suddu, ina fata an gane irin sa'afa, ko da yake affa ya ifu ne shi kuma wannan an gane shi wannan min babin nasara yansuru ne. Sadda ya suddu yana tsarewa an fahimil Qur'ani, ya billah ba a fahimta alqur'ani, duk mai sarai ba ya fahimta alqur'ani, yana tsare fahimta alqur'ani. Wal intifa'i bi mawa'izihi wa ahkamihi, yana gabarin amfanuwa da wa'azuzzukan alqur'ani wa ahkamihi da hukunce hukuncen alqur'ani. Duk mai san rai baya ɗaukar wa'azin alqur'ani kuma ba zai bi hukunce hukuncen qur'ani ba. Wa qad kana ashabul ahwa'i, malam ya ce ai tun talatale ma abota san rai yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani min famin nabi, daga bakin annabi ma mubasharatan, gashi ga su kai tsaye, ba ma ku ba ne yanzu, kai tsaye a bakin annabi. Ga san a bakin annabi kuma akwai albarka. Duk wa'azi ba wanda ya fi annabi wa'azi. Yanzu albarka annabi, albarkar bakin sa mutum ya shirya zamanin kai wa shekara 1000 da wani abu, ko ba ka ba ne, na wata albarka a bakin ka, an gane? Eh, kamar irin ta annabi ai ba za ta yi ba, an gane? Dan daman iya wa'azinka iya albarkarka, iya shiryantar da bayinka bayin Allah, iya ibadarka, iya aikinka, iya albarka kenan. Mun sha faɗar wannan cewa albarka kala biyu ce, ko ba haka ba ne? Ko akwai albarka ta aiki, akwai albarka ta jiki. To annaba ne kadai suke da albarka ta jiki, ma'ana yanzu in kai haka ka shafi jikin annabi sai kai albarka. Amma shauran musulmai in kai haka ka shafa idan ka shafi kazanta da Dauda, na sha faɗa, shi ibadarsa ita ce albarka, biyayyarsa ga Allah ita ce albarka. Ce wani yana da albarka, mai albarkarsa ya danganta da biyayyarsa ga a nan wajen albarka. A cikin mu nan duk gaba mu lalle wani ya fi wani albarka, saboda mai sakamakon takawarsa tsoron Allah, an gane ko? To sakamakon albarkarsa kenan. Saboda haka duk musulmi yana da albarka, sai dai gurgurdan bin sa ga Allah gurgurdan albarkarsa. Wannan ana ce mata barakatul amal, albarka ta aiki, to ba zai amfana ba. Daga bakin annabi suke sauraron alqur'ani, amma wa ma'a zalika, malam ya ce tare da haka lam yakunu yantafi'una bi, ba su amfanuwa da shi ko kaɗan, ba su amfanuwa da shi. Saboda me? Saboda san rai. Yaqulu Allah ta'ala, Allah ne ba mu labari, ya ce wa minhum, da cikin kafirai, man yastami'u ilayka, ko wanda yake zuwa ya saurare ka, ya saurare ka guru-guru da kunnan sa ya ji ka, hatta idza kharaju min indika, amma idan suka fita daga makarantar taka, suka zo suka saurari karatun, suka fita daga wajenka, qalu, sai su rinka faɗa lillazina utul ilma, ga waɗanda aka bawa ilimi, waɗanda suka yi biyayya ga Allah din kenan, ko kuma waɗanda aka bawa ilimi, Yahudu da Nasara kenan. Ma za qala anifa, kaji izgilanci, wai me ya faɗa ne dazu, mu ba mu gane ba fa, da su baka karatun, amma sai rinka wai me ya faɗa ne dazu, mu ba mu gane ba, ba za su taɓa gane ba wallahi, tunda akwai son rai a zuciyarsu. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan da zaka ji suna cewa me ya ce dazu ne, alhali sun zo sun ji. Allah ya ce lazina daba Allah ala qulubihim, Allah rufe zuciyarsu, wattaba'u ahwa'ahum, kaji ba babun saboda sun bi sansu ne, kaji illa wattaba'u ahwa hayyau har mutumin da yake bin sarsa ba zai ɗau alqur'ani ba, zai fahimci alqur'ani, zai wa duk wa'azin da zai ma. Amma Allah ya taimake ka, ka zazzage ka, ka nisa da kanka da sa to ka karanta alqur'ani kai da kanka ka rinka fita ma, an gane? Da an ma wa'azi zaka ji ya shige ka, zaka ji kuma ka ɗauka, zaka ji kana biyayya. Amma Ubangiji ya ce wattaba'u ahwa'ahum, suka bi san ransu, rufe zuciyarsu zai kamar yadda kai san ake sa irin murfi a rufe irin kamar Coca Cola, a gan kai haka da wahala ya balle ko da wahala ya buɗe, in ba an sa abu mai ƙarfe an to irin wannan shi ake ce ma daba'u da larabci. Duk abin da aka ce daba'u an rufe shi irin rufe wanda ba zai taɓa buɗewa ba, an gane? To kaji Allah ya rufe, in an rufe zuciya ba ta karɓi wazi ba, ai ba ta karɓi biyayya ga Allah ba. Allah ka tsare mu. Yace fa adamul istijabati, rashin amsa wasu li awamiril qur'ani, ga umarni na alqur'ani, was sunnati, da umarni na sunna, maganganun annabi kenan, hiya dalilu ittiba'il hawa. Me dalili? Dalili ne na bin sarrai. Ba dan dalili na bin sarrai da za su amsa kiran Allah, da za su amsa kiran Allah yau har gobe. An gane, duk mutumin da ga ya bin alqur'ani, ya bin maganganun, akwai sarrai a tare da shi, kai tsaye zaga yana bin Allah, yana bin annabin Allah. Malai ya ce domin ga aya, ga abin Allah ya ce fa in yastajibu lak, in har ka biyayya ga alqur'ani ba su amsa ka ba, fa'alam, kai sani ya annabi Muhammadu, annama yattabi'una ahwa'ahum. Kaji hujjar ko? Suna bin sarransu ne, to ba su haɗuwa. In dai za a san rai, to ba za a yi biyayya ga Allah ba, ba za a yi biyayya ga annabi ba. In ko za a yi biyayya ga Allah, biyayya ga annabi, to in Allah ya mutum ya fi ƙarfin san ransa. In har ka ga ba su amsa ma ba, fa in lam yastajibu laka, in ba fa'alam, Kai sani anna yattabi'una ahwa'ahum, suna bin sarransu ne. Allah ka tsare mu. An aliyin, an karbo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, qala, Sayyidina Ali ya ce, innama akhsha alaikum isnataini, ina tsoratan muku munanan halaye guda biyu. Innama akhsha alaikum, tsoratan muku illa abubuwa guda biyu. Sai ka ce dula la'amali, sai kai mafataha, saboda sai zama badali kuma a nan isnataini ɗin nan. An gane, a ka'ida idan ka zo da wani abu sai kuma ka zo da badalinsa, to sai yana ɗaukar hukuncin wannan bayan ne a larabci. Yanzu nan isna ne da ce yi isna tani, kaga ya zo a mahallin rufu'a, amma isna ya mahallin me? Mahallin nasaba. To abin da ya biyo gaba sai mukan ce mabadali da larabci, to hukuncin sa ɗaya da hukuncin baya shine sai ka ce dula la'amali. Sai dai kuma ya halatta nan kai man rufu'a ma. In kai man rufu'a to sai ka kaddara huwa kenan. Anan kayi kadau, shine ka'ida a larabci. Mu ce kayi, na shakka muku wannan karatun. Anan ya halatta ka ce dula amali, dan kanka ji wani abu da ka ce ya kuskure. Dula amali, an gane, wattiba'ul hawa. Idan ka ce dula amali, da Allah ana gane kai mafata, kayi me? Kayi ittiba'i, ya zama badali kenan. In kuma ka ce dulul amali, kayi kadau, ai a nan sai ka kaddara huwa dulul amali. Abinda nake tsoratan muku shine, abin da nake tsoratan muku abubuwa wanne da wanne? Shine dulul amali, tsawon buri. Kar ka zama mai tsawon buri, rayuwarka a zuciyarka dogon buri, kana da dogon buri. Duk mai dogon buri ko da wahala ya biyayya ga Allah. Wannan dogon burin yana hana shi biyayya ga Allah, domin kullum zai lazumta neman duniya ne, saboda wannan buri na sai ya cika. Amma kana da kankan da kyau, wallahi hawan jini ma ba zai kama ka ba. Ina fata an gane. Kuma za ka ga rayuwar kamalan bere cif nan da nan za ka ringa ita a taƙaice. Amma in yana da dogon buri, to dogon burinsa zai shigar da shi, ba zai zauna ya ba Allah mama. To ina tsoro ta muku wannan, ji sai da na Ali. Na biyu shine malan karatun watti ba alhawa, da bin sarrai. Bin sarrai ma ina tsoratar muku shi, in ji sai da na Ali. In Allah ya hane ku, ya tsare ku daga abubuwan nan guda biyu, shikenan wallahi abu Allah. Baka da dogon buri, an gane, baka da bin sarrai, an tsira. Fa inna dole al'amari, sai ga ma dalili, ya ce kaga shi dogon buri yansa al-akhirata, yana mantar da lahira ne. Dala alaihim al'amadu, haka Allah ya ce. Duk mai dogon buri zuciyarsa sai za ta kekashe, kuma ba shi ba biyayya ga Allah. Dogon buri yana manta da lahira. Wa inna ittiba al-hawa, ka san kuma illar bin san rai, sai yake ga ma dalili da ya ce ina tsoratan muku ishi kuma bin san rai ya suddu anil haqi, yana hana. Wa inna ittiba al-hawa, shi kuma san rai bin ya suddu anil haqi, yana tsarewa ga barin bin gaskiya. Wa inna duniya, ita kuma duniya, kada tarahalat mudbiratan, ka sani fa ta girka a guje ta baka baya. Kullun gudu take, kar ka ɗauka ga bin samun ta zaka yi. Kullun duniyar ka karewa take, domin kana ƙara wuni. Yanzu yau wunin da muka ƙara na yau, wallahi bayan mu ce. Ina fatan kan da sai ka tafiya. To ka sani kullun duniya gudu take, tana rabuwa da kai. Wal inna la akhirata muqbilatun, ita kuma lahira kullun gabato ka take. Duniya tana baya, lahira tana gabato ka. Inda kake yi lahira kake tafiya, duniya nan kake bari a baya. Shine karata halat, ita baya take yi mudbiratan. Ita kuma wa inna al-akhirata muqbilatun, ita kuma gaba take, kana gaba kana riskarta ne. Wa li kulli wahidatin minhuma banuna, kowace dai tana da yaya. Lahira tana da yaya, duniya tana da yaya. Fa kunu min abna'il akhirati, ku zamo yayan lahira. Kaji ba, su ne masu biyayya ga Allah kenan, an gane ko, masu aiki dan lahira kenan. Fa innal yawma, domin a yau a duniyar nan da muke ciki, amalun, to a nan ake aiki. Wala hisaba, babu hisabi a nan. Wa gadan, ranar gobe kiyama, hisab amalun, babu aiki a lahira. Tun mutumin da bai da biyayya a nan ba, in ya je lahira wallahi ba za ba shi dama ya aiki ba. Ya ce ainihin Allah madaukin sarki cewa za su ma ya Ubangiji mai damu, ko ba haka ba ne? Dan mi biyayya ga Allah? Allah ya ce kalla, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In dai a nan kake dan tsaye kai aiki, da an je lahira irga aikin ka za yi, hisabi za yi, a tantance biyayya ka ga Allah wace ta furin jaye, biyayya ka ga Allah ko sabon ga Allah, shikenan sai a yanke ma hukunci. Wala ku zage dan tsaye kuma yayin lahira. Wannan hadisi yana nan a cikin Buhari, an gane, Imam Bukhari ma ya kawo shi a cikin kitabun Raqaiqi. Allah ya ce na huɗu, ya fasudul qalba, bin sarrai yana lalata zuciya. Sai yasa dama ka sashi a cikin mubsida, yana lalata zuciya, sai yasa aka sashi a cikin mubsidatul qulubi. Hawa kuma da mun aiki ne na zuciya. Wa yahulu bainahuma, yana tsare zuciya da samun tsarkin zuciya. In dai mutum yana son rai, zuciyarsa ba ta matsarkakiya ba, kubutacciya. Shi kuma alƙawarin Allah ya ce ba mai shiga aljanna illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya je wa Allah da zuciya garau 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 ɗin nan.
Duk waɗannan mufsidatul qulubin da za mu kawo ma guda 10 ne a cikin littafin nan malam ya kawo ma, sai zuciyarka ba ko ɗaya. Sannan to san rai ka sani na farko ma yana tsare zuciyarka daga samun salama, shine kuɓuta daga bala'ai masifu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa kenan Adda'u wad-Dawa'u, littafin yana da kyau, Abul Kafi, an gane akwai shi a kasuwa yanzu haka. Yace wala qalbu, kaga zuciya, la yatimmu salamatuhu mutlaqan, an gane ba zai taɓa samun cikar kuɓuta, sakakkiyar kuɓuta, ai malam kai tsaye a ce zuciya ta kuɓuta 100% da Allah yake cewa illa man atallaha bi qalbin salimin hatta ya salima min khamsati ashiya'a, daga abubuwa guda biyar. Malam sai mu tsaya mu kiyaye su. Idan zuciyarka ta kuɓuta daga abubuwan nan guda biyar, zaka je wa Allah illa man atallaha bi qalbin salimin. Na ga muku shine dalilin da yasa kenan annabi ya koya mana addu'a da ya ce mu lazamce ta. Addu'a nan da annabi yake cewa, an gane, ikitanizu, an gane ko, idza katawa nasu dananira wad darahima, yayin da mutane suka ringa ɓoye kuɗi, an gane, dinarai da darahim su ne kamar yanzu daloli, an gane, da pound pound da kuɗi da nerori, suka ringa ɓoyewa ba sa yin alheri, suka ringa kai su bankuna suna taskancewa suna ɓoyewa. In wannan ku kuma fakatani zo haula il kalimati, kullu zamci waɗannan kalmomin ku kuma a daidai wannan lokaci shine Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka sabata fil amri. Na ɗauko muku addu'ar, tana na cikin addu'a mini kitabu was sunna, amma bugun Saudiya. Mun yi kofin wajen nan, ina jin kuma malam Zakiru ne yayi da aka zo nan aka rarraba, saboda shi addu'a mini kitabu was sunna din bugun Misra babu addu'a, amma da za a ƙara buga littafin sai shi mai littafin ya ƙara waɗannan addu'o'in, an gane. To inda ka samu na makatabatul Juraisi ana samun wannan ƙarin, Allahumma inni as'aluka sabata fil amri, Allah ina roƙonka tabbata a lamarin addini, dan sai ka nemi taimakon Allah, in baka ba sai Allah ya kore ka, shaidan ya zo ya kore ka. Allahumma inni as'aluka sabata fil amri, a fil amri na ana nufin addini. Allah ina roƙonka tabbata a lamarin addini. Azimata ala rushdi, Allah ina roƙonka himma akan shari'a, ba himma akan bata ba. Wa as'aluka mujibati rahmatika, Allah ina roƙonka duk wani sababin da zai sa in samu rahmaka. Wa azaima maghfiratika, Allah ina roƙonka ayyuka manya manya da za su sa gafara Allah, sai da ayyuka dirka dirka. Wa azaima maghfiratika kenan. Wa as'aluka shukra ni'matika, Allah ina roƙonka gode wa ni'imarka, shukra ni'matika. Wa husna ibadatika, Allah ina roƙonka ibada kyakkyawa. Wa as'aluka qalban saliman, nan ne mahallin karatun. Annabi ne fa yake wannan addu'ar, ya kuma ce mu lazamce ta. Ina roƙonka qalban saliman, zuciya saliman kubutacciya daga dukkan waɗannan ainihin mufsalatin da muke so mu faɗa kenan. Dan Allah ana ganewa. Wa as'aluka qalban saliman, ina roƙonka zuciya kubutacciya. Wa lisanan sadiqan, ina roƙonka harshe mai faɗin gaskiya. Wa lisanan sadiqan. Wa as'aluka min khairi ma ta'lamu, nan kuma ihtisasi ne ba'da mai ba'da al-umumi, bayan ya keɓance waɗansu abubuwa sai kuma ya zo yi umumi. Allah ina roƙonka duk alkhairin da ka sani, abubuwan da ka roƙa a farko ma suna cikin nan ko. Wa as'aluka min khairi ma ta'lamu wa a'udhu bika min sharri ma ta'lamu wa astaghfiruka lima ta'lamu innaka anta allamul ghuyub. To tunda naje ta nima na haddace ta ko yana da kyau ku ringa yawan yin ta, tunda annabi ne ya mana umarni mu yi hasatan a irin wannan, ko ba haka ba ne? Yadda abubuwan da za su lalata zuciya ga sanan da yawa, to kullun kana cewa Allahumma inni as'aluka qalban saliman, Allah ya karɓa ma irin waɗannan abubuwa ke da sai Allah ya tsayar da kai. Ga su Ibnu Qayyim yana cewa zuciyarka ba za ta zama saliman din can ba sai ta kuɓuta daga abu guda biyar. Na farko ce min hatta yaslima min khamsati ashiya'a. Ashiya'a fata za ka yi maka kai makisra saboda la yansarifu. Aga ka'ida in muka ce min khamsati sai mu ce ashiya'i, to amma ka'ida ba za a yi haka ba. Min khamsati sai ya ɗauki sara, amma ashiya'a fata zai ɗauka. Fata da take tsaya matsayin kisra yana daga cikin abubuwan da ba sa ɗaukar tanwini, ba sa ɗaukar kisra. Mutum ba zuciyar mutum ba za ta samu cikakken har sai ya kuɓuta daga abu guda biyar. Min shirkin, nan kuma kisra za ka yi mar tadda tanwini, sai ta kuɓuta daga shirka. Yunaqidu tauhida, shirkar da za ta rinka warware ma tauhidi. Shirka da take warware tauhidi, in har da shirka a zuciyar mutum to tauhidinsa fa na banza ne, ko da musƙala zarra ne. Shirkar ta kankanta ba ta babba malam, duk kankan da ita a zuciyar mutum ba zai shiga aljanna ba, dan wannan shirkar za ta tawaye. Sai yasa annabi, in ji Anas ko ya mana, yana daga cikin addu'ar da annabi yake yawan yi, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana alam wa astaghfiruka. Ita ma ya ce mu lazamce ta, ko ba ga ba ne? Dan wata rana annabi ya ce to fa shirka ko riya, riya fa shirka ce.
Yin abu kuma ba wanda zai gane ba kai ba dan Allah ba, sai Allah kaɗai. Yace ta buya, tana da ainihin siddabaru, wallahi sai kai da gaske kai ma. Annabi ya ce ya kasa gane ta kamar yadda tafiyar tururuwa akan kasa gane tafiyar tururuwa a dare, duhun daren ma kuma akan dutse baki kirin. Kaga ba za ka kura ba ko dutse ne baki kirin a cikin duhun dare, tururuwa tana tafiya a kansa. Malam, ko fitila za ka haska a cikin duhun daren nan ka rinka bin wannan tafiyar ta, za ka ga alamun tafiyar ta. Annabi ya ce haka shirka ta buya a cikin zakata, haka riya kai take ta buya. Kuma annabi ya ce wa riya shirkun, riya shirka ce. Sai wani sahabi ya miƙe ya ce ya rasulullahi, to yanzu ina mafita? Dinga yin wannan addu'ar: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Allah, ina neman tsari a gare ka, kada ka yadda Allah, kar ka amince in yi shirka, ina sana kuma. Haka na ta neman tsari kenan a wajen Allah. Allah ka gafarta min shirkar da ban sani ba, Allah ka yafe min shirkar da ban sani ba. Wannan addu'ar ya ce ku ringa yi. Ina fatan an gane. To kaga wannan ita ya kamata mu lazamta, an gane? Dan koya in dai da shirka a zuciya, to yunaqidu tauhida, tana warware tauhidi. Na ɗaya kenan. Sai zuciya wa bid'atin, sai zuciya ta kuɓuta daga bid'a. Tukhalifu sunnata, bid'a da take saba wa sunna. Daman ita bid'a kishiyar sunna ce. Me ma'anar bid'a? Annabi ga irin koyarwar da sai a bar wannan koyarwar, ga irin umarnin da ya, ga irin yadda ya biyayya ga Allah a wajen ibadarsa, sai a bar wannan biyayyar sai a ɗauko wata daban a ringa yi. Wannan shi ake cewa bid'a. Abinda Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba, sai ka kirkiro kake yi. To duk zuciyar da ta bid'a, ina fata an gane ko, to bata kuɓuta ba a ranar kiyama. Lallai ta kuɓuta daga bid'ar da ta saba wa sunna. Kaji abu na biyu kenan. Na uku, wa shahawatin, lallai zuciyarsa sai ta kuɓuta daga sha'awa, sha'awar da tukhalifu al'amara, da ta saba la umarnin annabi. Sha'awar da aka ce kai ita za ka yi. Kamar yanzu sha'awar aure ta halatta. Dan aure yanzu kai sha'awa matarka ce, kai sha'awar ta ba matsala, amma sai kai sha'awar abin da ba matarka ba, kaga wannan ta saba wa mai tukhalifu al'amra, zina kenan, luwadi, madugo, duk wannan ya saba wa umarnin Allah. Kuma kaga duk abubuwa ne na sha'awa. Halali idan ka ci halalin da Allah ya halatta ma, wannan yayi, ina fata an gane. Amma in ka ci haramun fa, kaga wannan sha'awa ta mecece, ta saba wa umarnin Allah, to zuciya ba za ta kuɓuta ba. Kaji na uku kenan. Na huɗu, wa gafalatin, sai zuciya ta tsarkaka daga gafala, gafalar da tunaqidu dhikra, da za ta warware zikiri. Sai ka lazumci ambatan Allah, karatun alqur'ani, qiyamul laili, ina fata an gane. A zakarin da annabi ya koya ma na asubahi, shin kana yi? A zakarin da aka koya ma a duk munasaba, in zaka tafi masallaci, in zaka shiga masallaci, in zaka fito daga gidanka, in zaka shiga gidanka, in zaka shiga kasuwa, in zaka shiga banɗaki, dan Allah jama'a ana ganewa da kyau, in zaka kwanta bacci, in zaka yi jima'i da iyalinka, duk waɗannan azakarun su ake nufi. Idan ka gafala ba ka yin waɗannan, shikenan malam, zuciyarka za ta zama me? Za ta zama akwai tsaba, akwai kazanta, akwai gafala. Ina ba ta an gane. Annabi ya ce duk mutumin da ya tashi qiyamul laili ya karanta aya 100, aya 100 a qiyamul lailin sa, annabi ya ce ba za a rubuta shi daga cikin gafalallu ba. To shin kana qiyamul laili? A qiyamul lailin ko aya 100 kana karantawa? An fi son karanta sama da aya 100. Ya ce wanda ya karanta aya 200 za a rubuta shi daga cikin masu nan nauyin lada, nan nauyin lada. Wanda ya karanta aya 300 za a rubuta shi daga cikin masu biyayya ga Allah, masu kaskantar da kai ga Allah. To kaga ko aya 100 ka tashi mana raka'a biyu rak kai wutiri da ɗaya, a raka'a biyun nan ka karanta aya 100, an gane ko, ka kwanta kai baccin ka, ba za a rubuta daga cikin gafalallu ba. Karatun me yake nunawa? In har a daddare da alqur'ani ba ka karanta qur'ani da daddare ba aya 100, za a rubuta daga cikin gafalallu. Gafala kuma tana warware me? Tana warware, ba za a saka daga cikin masu zikiri ba. Allah ya tsare mu. Na hallin karatun wahawan, sai zuciya ta kuɓuta daga san rai. Yunaqidu at-tajrid wal ikhlasa, da za ta ainihin wato warware ma at-tajrida, zazzaguwa ga Allah, at-tajrid biyayya ga Allah tsantsa shi ake nufi. To duk mutumin da yake da san rai biyayya ga Allah tsantsa ba, sai ya zama biye, sai ya zama yana ban abautawa Allah a nan, a nan kuma yana bautawa hawa. An gane? Ubangiji kuma ya ce hawa shi kansa wani Ubangiji ne mai zaman kansa. Ka san wannan ba. Duk mutumin da ya bi san ransa, to ya bi wani Allah ba Allah ba. Tun ya tsarkaka, sai zuciyarsa ya tsarkake ta daga hawa. Sarran da yunaqidu tajrida, zai warware ma ka zazzagu, ya zamo kana bin Allah ne sak, kana bin annabi ne sak. To wannan sai mutum zuciyarsa ta tsarkaka daga hawa tukun. Sai ya ce wal ikhlasu ya ummu, ya ce idan mutum yana da ikhlasi duk ya tattare shawaran gaba ɗaya.
Yana ɗaya daga cikin ayyuka na zuciya. A ɗaya littafin wanda wannan bawan Allah ya shine na farko. In mun zo karanta shi an gane silsilatu a'malul qulubi, ayyukan zuciya da ake buƙata zuciya a yesu. Na farko shine al-ikhlas, kamar yadda a nan na farko ne yasa al-hawa, sai ya ce to al-ikhlas ya haɗe duk waɗannan abubuwan. In har mutum ya sami ikhlasi to duk waɗannan abubuwan malam shikenan. Me ma'anar ikhlasi? Yin abu tsantsa, ko me za ka yi Allah ne ya ce ayi, dan Allah zan yi. To in har ko ikhlasi aiki ne na zuciya wanda za mu yi bayanin sa billa billa, shi ma sai mun zo ɗaya littafin inda rai da lafiya. An gane ko da yake ina da tunanin da in Allah da wataƙila mu gaggauta sashi a can sharaɗa shi ma kaga ya zama kaga mun haɗa kenan. Idan muka sauke ainihin Khulasatul Bahiya da mun kusa sauke shi, na fata an gane. To ina tunanin haka ya kamata mu, domin ba mu hakan ba wataƙila kaga za mu daɗe, don wannan akalla littafin nan mai shekara ko fin shekara. Na fata tun da kwana biyu ake sa shi ba shi ma da gaggawa wataƙila za mu ɗan cutu. To kaga ya nake ganin duk inda muka samu wata makaranta muka sauke wani littafi sai mu sa shi, kaga shi kenan mun haɗe. Na fata an gane. To ina ganin wataƙila akwai inda muke Khulasatul Bahiya a nan wani masallaci, littafin ya taho ƙarshe bai fi mu darasi biyar ba nan gaba, wataƙila mu haɗa shi. To kaga sai mu sa a amalul qulubi a wajen, kaga shi kenan muna mubsalatul qulubi, muna amalul qulubi. Ka san abin da yake lalata ma zuciya, ka san kuma abin da zaka zuba wa zuciyar ka yi mata ibada, ka san ibadu na zuci, ka san ibanan ayyuka munana da suke lalata ibadun zuciyar. Su muke yanzu, su muka fara gabatarwa, mun ce saboda sun fi illa. Dan Allah ana ganewa, Allah ka datar da mu. Malam yake cewa bari mu karasa iya wannan karatun. Wa hadhihi al-khamsatu, kaga wannan buggan dabi'o'i, kaga wannan dabi'o'i guda biyar da aka gaya maka, hujubun anillah, su suke tsare mutum gabarin Allah. Shamakai ne, katanguna ne, katangogi ne da za su tsare ka. Ko ƙwaya ɗaya ne wallahi mutum ba zai shiga aljanna ba, ƙwaya ɗaya cikin waɗannan abubuwan guda biyar da aka gaya maka. Wata ta kullu wahidin, an gane. Malam ya ce ƙarƙashin kuma kowane ɗaya minaha daga cikin waɗannan da aka jero ma ɗin nan, anwa'un kasiratun, akwai nau'o'i da yake bin sa da za mu iya fitarwa ma yawan gaske, la tuhsaru, da ba su da adadi. Sai ka duba manyan manyan littafin Ibn Qayyim din, irin su Madarijus Salikin, duk za ka gansu. Dan a nan ne yake bai yake sifili wajen 10 ne Madarijus Salikin, dan an kawo shi kwanan nan mai kyau, sifili 10 ne wanda aka yi matakiki. Walizalika ya ce saboda haka ne ishtaddat hajatul abdi, buƙatar bawa ta tsananta, bal kai ba ma buƙatar bawa ba, daruratuhu ya zama ma lalura, ya zama ma dole dole lazimi ne ma, ila an yas'ala Allah, dole dole ne ga bawa ya ringa roƙon Allah an ya hadiyahu, Allah ya shiryantar da shi as-siratal mustaqima, hanya madaidaiciya, dole ne ma. Dan ba ka billahi zai bata zakai ba. Sai sa Allah ya koya mana ba hina cikin Alqur'ani, ihdinas siratal mustaqima. Duk sallah, duk sallah sai ka roki Allah. Me yasa Ubangiji ya lakanta mana Fatiha aka ce duk sallah a ringa yi a cikin ta kuma ihdinas siratal mustaqima? Dole dole ne ba ya ringa wannan addu'ar, in ba haka ba daga waɗannan buggan halaye ga sunan guda biyar wanda kowa tauhidi ne, yana kowane ɗaya na warware ma, kowane ɗayan ka je wa Allah da shi wallahi mutum ba zai shiga aljanna ba, dan bai je wa Allah da kalban saliman ba. Kaga falaysa al-abdu ahwaja, ya ce kai bawa ba shi da wata buƙatuwa ila shay'in minhu, izuwa wani abu, ila hadhihi da'wa, sama da wannan addu'ar. Allah ya baka da buƙatuwa sama da wannan addu'ar, ihdinas siratal mustaqima, ihdinas siratal mustaqima, baka da buƙatuwa sama da wannan addu'ar. Walaysa shay'un anfa minha, ba shi kuma da wani abu da ya fi amfana sa. Malam ya ce irin ya lazamci yin addu'a, Allah ya ka shiryantar da ni hanya madaidaiciya, Allah ka shiryantar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka datar da mu. Ina gana nan za mu yi tsayawa sai idan Allah ya kaddara mana kuma gobe sai mu dora.